Tuni dai abun ɓoye ya fito fili dangane da yadda ake zargin akwai jiƙaƙƙiya tsakanin wasu jami'an gwamnatin Kano da kuma jagoran gwamnatin, duba da yadda ficewar gwamna daga jam'iyyar NNPP ke ci gaba da haska wasu batutuwa, ciki har da saukar wasu kwamishinoni da wasu hadiman gwamna daga kan mukamansu. Batun dai na ci gaba da bayyana, wanda a wannan Litinin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya miƙa wulayar saka cokan zuwa jam'iyyar APC. Taron da wanda ake ganin shi kaɗai wanda ya sauya akalar siyasar Kano ya zo da wasu tsare-tsare, musamman ganin fuskokin waɗanda suka jima ba a gansu tare ba tsakanin kunshin gwamnatin Kano da kuma ahalin jam'iyyar ta APC. Yayin wancan taro dai an jiyo shi kansa Sanata Barau Jibrin da ake ganin yana zawarcin takarar kujerar gwamna na cewa sun aminta da tsarin na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, har ma yake bayar da wani umarni ga magoya baya.
Najeriya, Kano ba Abba gida gida. Idan na ce Abba gida gida, ku ce 4 plus 4. Abba gida gida, Abba gida gida. Kano ya dace mu haɗa kawo mu gabaki ɗaya, ya zama na mun rungumi Abba gida gida. Daga yau duk wanda ke goyon bayana ya goyi bayan Abba gida gida. Kuma ku bashi 4 plus 4.
Ba wai iya Sanata Barau Jibrin ba, hatta tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa ya taba alli da dukkanin mabukata, kuma sun tabbatar masa za su mara baya ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a 2027.
Jam'iyyar APC tana murna, tana farin ciki da shigowar gwamna na jihar Kano da mutanensa duka zuwa jam'iyyar APC. Muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka marhabin, kuma muna yi maka jabbama. Sauran masu buƙata wanda suke so sun takara APC sun tabbatar mun cewa sun aje bukatarsu, sun ban maka, Allah kuma ya taimake ka.
Dakta Abdullahi Umar Ganduje kenan, tsohon gwamnan jihar Kano. Wasu dai na cewa hakan ka iya sauya lissafin siyasar Kano, musamman da ake ganin ya zuwa yanzu an raba gari tsakanin ɓangarorin Kwankwasiya biyu, musamman da ake kallon shi kansa jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bai aminta da zuwa jam'iyyar ta APC ba. A don haka ne ma cikin wasu jawabai aka jiyo shi na bayyana cewa sun sanya ranar 23 ga watan Janairun kowace shekara a matsayin ranar butulci ta duniya. Koma dai yaya ne, tuni aka fara samun martani musamman kan waɗancan kalamai, inda matashi Hussaini Baba Zage ke cewa su ma sun fitar da ranar 23 a matsayin ranar samun 'yancin siyasa.
Na sa mata ranar kwatar 'yancin kai ta duniya, domin Abba ya kwaci kansa daga 'yanci na siyasar da 'yan siyasa suka karɓo a hannun sojoji da tura mulkin mallaka, suka bautar da mutane da sunan 'yanci. Mun naɗa shi a matsayin jagora. Mu ma duk wannan shekaran ta zago za mu riƙa yin biki na tunawa da Abba ya zama gwarzo abin koyi.
Baka jin su suna da hujja, duba da suna ganin kamar watakila abin da suka kafa da hannunsu kuma a ɗau wannan abin kuma a kai shi wani guri?
In dai ɗan adam ne baya wa kansa abu, kowa shi sai amma haifarka ake a duniya ka zama wani abu, koya maka ake ka iya. Shi ma an ka koma tare za gani wasu ne suka riƙe hannun sai suna ina. Yan siyasa ne mu mun ga abin da ya faru tun daga 99 zuwa yanzu, ina masu gidansa sai karke da su. Abba yayi daidai, kuma ita rayuwa an ka ɗauko mutum ka ce zo mu zauna, dama akwai yiwuwar a zo a saba, amma a saba kan gaskiya. Abba ya saba kan gaskiya saboda mai ya kuɓutar da al'ummar jihar Kano daga amana da Allah ya tsora masa. Shi mulki Allah ne yake ba da shi, ba dan adam ba. Idan kana tunanin kai kake ba da mulki, to ka ba kanka. Ai shi ma yana ta hankorin ya zama shugaban kasa, me yasa bai zama ba?
Shi wa kenan?
Shi jagoran da Abban ya kusa daga hannunsa, ai shi ma wasu ne suka kawo shi zama gwamnati.
Ficewar Hussaini Baba Zage ke da wuya, sai ga ahalin gidaje a tsakar gidan jam'iyyar APC na kalaman maraba da zuwan gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, farawa da ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin tare da Mustapha Jeje Sheka.
Yadda jam'iyyar APC za ta zo ta samu nasara a tun daga sama har ƙasa. Mai girma Sanata Barau Maliya, al'ummar jihar Kano, musamman mu 'yan jam'iyyar APC, muna gode maka yadda ka zo ka jajirce yadda jam'iyyar APC za ta samu gudunmawa mai kyau wajen samun nasara.
Daidai lokacin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya yadda ya aminta da yadda mai girma shugaban ƙasar Najeriya yake aiki babu dare babu rana, yadda za a samu haɗin kai a ƙasa da jihohinmu, daidai lokacin da muke roƙo.